Yo, what's up, Watagwan? An kai hari gidan Sarki Sanusi Lamido Sanusi, inda suke zargin wannan harin hari ne da ya zo daga wurin Sarki Aminu Ado Bayero. Duk da dai cewa daga ɓangaren Sarki Aminu Ado Bayero sun musunta wannan zargin, sun ce ba haka ba ne, su ne aka fara attacking, su kuma suka kora su. To amma ta yaya aka yi hakan ya faru? Sarki Aminu Ado Bayero ya kai ta'aziyya gidan Aminu Alhassan Ɗantata, wanda akan hanyar shi ta dawowa shine fa suka ci karo da wa'annan 'yan sara suka a gaban gidan fadar Sarki Sanusi Lamido Sanusi. Su kuma wancan suka yi attacking ɗinsu, su kuma sai suka yi amfani da su ma suka kora su. So wannan abin ya kawo cece kuce, aka dan samu clash, babu wanda ya mutu, amma dai an samu clash a wannan wurin. Both parties sun ce su ba su suka fara attacking ba, attacking ɗinsu aka fara yi. Ba wanda ya san gaskiyar magana. Magana tana wurin police, ana nan ana jira za su bada official statement me ya faru a wurin, sannan wani mataki aka ɗauka. A yayin da ake fama da matsaloli na insecurity da abubuwa da yawa, ga wani problem kuma zai zo ya ƙara tasowa. Allah dai ya tsare, ya sa abin da ya taƙaita a nan wurin a yayin da ake ta bincike mu ga me ya faru, tunda an ce akwai wasu videos da za a fito da su wanda an ɗaɗɗauka abin da ya faru a wurin. To za mu dai gani. Ni I no get, amma kuna da shi za ku iya sharing with me. Enjoy and have fun.